Kanawa layar mu ta yi kyan rufi idan dai batu ake na gaman katarin samun haziki jajirtaccen gwamna mai tausayi da jin kan al'umma, Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda gogewar shugabanci, fasaha, nazari da hangen nesa irin nasa ya sanya ya yi wa kunshin majalisar zartarwarsa garan bawul, ganin kuma yadda ɗan amanarsa Honorable Adamu Aliyu Kibiya ya fishe shi kunya a ma'aikatar ƙasa da ma'aikatar kasuwanci ta jihar Kano, ya tura shi ma'aikatar jin kai da ragewa al'umma raɗaɗin talauci matsayin sabon kwamishina, domin kuma farfaɗo da ma'aikatar kwatankwacin yadda ya yi a ma'aikatan da ya riƙe a baya. A don haka ne kafatanin ilahirin ma'aikatan ma'aikatar ke cewa oyoyo tare da barka da zuwa Honorable Adamu Aliyu Kibiya, domin sun san gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ajiye ƙwarya a gurbi na ta. Wannan saƙon sannu da zuwa ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci ta jihar Kano ne Honorable Commissioner Adamu Aliyu Kibiya daga daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Halima Sani Gadanya, a madadin kafatanin ma'aikatan ma'aikatar baki ɗaya.
Abba Kabir zaɓin Kanawa, abinda kake Allah shirin ma.
Abba zai gada dan Kano ta ƙara haska.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwana Ahmad, ya ce a bayyana wa jama'ar Kano gwamnatin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bujiro da shimfiɗa-shimfiɗan gina manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace da jibga-jibga gadojin sama da na ƙasa da gyaran ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci, kotuna da gyaran motoci da canja fitilar zamani da sauransu sama da guda 112. Akwai tsaffin ayyuka irin na jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma da na irin Shekarau da na Ganduje, da sabbin ayyukan halittaccen gwamna Alhaji Abba Gida Gida. Tuni wasu ayyukan an kammala, ana ci gaba da wasu ayyukan. Injiniya Marwan yana kira da babban murya ga al'ummar jihar Kano da baƙi. Gwamnati na kashe maƙudan kuɗi na sake fasalin tasawirar Kano yadda Kanan za ta yi daidai da sauran birane na duniya. Jama'a a guji lalata kayan gwamnati da kaucewa cirar wayoyi da zara rodika. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari wajen kare kayayyakin gwamnati don dafawa ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sanarwa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano na sanar da ayyuka sama da guda 112 da ake yi daga Injiniya Marwan Ahmad.
Sama da ƙasa za a yi su babu raina.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Shugaban karamar hukumar Albasu Alhaji Garba Aliyu Hungu, a madadin daukacin al'ummar karamar hukumar Albasu, yake taya murna ga mai martaba sarkin Kano Khalifa Malam Muhammad Sanusi na BCON bisa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi akan turka-turkar masarautar Kano, wanda hukuncin ya tabbatar da cewar mai girma gamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya dawo da mai martaba sarkin Kano Khalifa Malam Muhammad Sanusi na biyu masarautar Kano bisa tsarin doka, kuma ya yi daidai abin da ya yi. Mai martaba sarkin Kano zama daram a matsayin sarkin Kano. Allah ya riko da hannunka ya yi maka jagora. Mai girma gamna, kai ma Allah ya maka jagora, ya kare ka daga dukkanin sharrin abin ki, ya ƙara tallafarka wajen sauke nauyin al'ummar jihar Kano da ke rataya a wuyanka. Mai martaba sarki, Allah ya kama ya taya ka riko. Allah ya zaunar da Kano lafiya, ya ƙaro ci gaba da yalwar arziki a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan saƙon taya murna ne ga mai martaba sarkin Kano Khalifa Malam Muhammad Sanusi na biyu bisa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi daga shugaban ƙaramar hukumar Albasu Alhaji Garba Aliyu Hungu.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. A ranar Talata mai zuwa ne ake sa ran Majalisar Dattawa za ta koma bakin aiki bayan hutun da ta tafi. Sai dai tuni 'yan ƙasa sun fara hasashe daga inda majalisar za ta ɗora bayan hutun. Akwai batun gyaran dokar haraji da 'yan yankin arewacin nan suke ta suka a kai, da aka nemi shugaban ƙasa da ya janye ƙudurin ko kuma majalisar ta yi watsi da ƙudurin baki ɗayansa. Amma daga bisani sai majalisar dattawa ta sanar da jingine aiki kan ƙudurin.
Hakan dai na zuwa ne ƙasa da kwana ɗaya bayan shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a ta ƙasa ta yi aiki tare da majalisar dokokin domin samun maslaha kan wasu ɓangarori na dokar da ake takaddama a kai. Majalisar ta kafa kwamiti ƙarƙashin Sanata Abba Moro daga jihar Benue domin tattaunawa da ministan shari'a kan yadda za a yi wa ƙudurin garan bawul kafin sake mayar da shi ga majalisa. Kuma bayanai na nuna cewa kwamitin ya kammala tattaunawa da tuntuɓar juna dangane da gyaran kasafin da ke janyo cece-kuce a ƙudurin, inda bayanai ke nuna cewa akwai yiwuwar gudanar da jin ra'ayoyin 'yan ƙasa kafin majalisar dattawa ta yi wa dokar karatu na uku. Lokaci ne dai kaɗai zai bayyana. Kawo kuma izuwa wannan ƙadamin dai, har yanzu 'yan yankin arewacin ƙasar nan na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan batun gyaran dokar harajin. Comrade Al'amin Albarra manazarcin alƙalaman siyasa ne a nan jihar Kano, ya ce bai kamata a ce shugaban ƙasa yana cewa sai an yi gyaran dokar haraji ba, la'akari da yadda 'yan arewacin ƙasan suke Allah wadai da wannan dokar haraji.
Maganar dokar sabunta haraji da ta wuce karatu na biyu a Majalisar Dattawan Najeriya, gaskiya wannan al'amari ne da yake da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske, domin in za a tuna, malaman Najeriya sun yi watsi da wannan dokar haraji. Majalisar Koli ta Tattalin Arzikin Najeriya ita ma ta yi watsi da wannan dokar haraji. Haka su ma gwamnonin Najeriya sun yi watsi da wannan dokar haraji. Da yawa kuma daga cikin sanatoci da kuma 'yan majalisun Najeriya, irin su Sanata Ali Ndume, irin su Sanata Abba Moro na jihar Benue, shugaban marasa rinjaye na sanatocin Najeriya, su ma duk sun yi tofin alatsi ne ga ita dokar wannan haraji. Amma abin mamaki kuma kullum ƙara samun tagomashi take yi, domin ƙarfa-ƙarfa daga fadar shugaban ƙasar Najeriya har yana maganar ba gudu ba ja da baya. Wannan kalamai sun yi tsauri ƙwarai da gaske, kuma bai mutunta ra'ayin al'ummar Najeriya ba. Demokuraɗiyyar ma ta Najeriya ya ci mutuncinta ƙwarai da gaske, domin a mulkin demokuraɗiyya babu maganar ba gudu ba ja da baya. A mulkin soja ne ake samun irin wannan al'amura.
Baka ganin shugaban ƙasar tuni ya fito ya yi wa al'ummar arewacin ƙasar ma ƙarin haske dangane da shi wancan batu na dokar haraji da kuke cece-kuce a kai?
Ita wannan dokar haraji, da yawa masana sun yi bayanin cewa tana da haɗari ƙwarai da gaske. Za ta kawo rarrabuwar kan al'ummar Najeriya, kuma za ta ƙara jefa arewacin Najeriya cikin baƙin talauci ƙwarai da gaske. Saboda haka muna kira ga su shugabannin Majalisar Dattawan Najeriya, irin su Godswill Akpabio, irin su Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, su ma su taimaki irin su Sanata Ali Ndume wajen yaƙar wannan dokar haraji. Wannan ne kaɗai zai sa a iya yin nasara akan wannan dokar haraji. Muddin ba a samu shugabannin majalisa irin su Abbas Tajuddin, irin su Godswill Akpabio, irin su Sanata Barau Jibrin Maliya ba, to alƙalma sun nuna cewa wannan doka ta haraji za ta iya haurewa. Idan kuma ta tsallake, to gaskiya an ci amanar al'umma, an ci amanar dimokuraɗiyya, an ƙara ƙagawa talakawan Najeriya baƙin talauci.
Comrade Al'amin Albarra, ɗaya daga cikin masu kare dimokuraɗiyya a Najeriya. A nan jihar Kano kuma, kamar yadda aka sani, tuni kotun kolin ƙasar nan ta yi hukuncin cewa bar kotun gwamnatin tarayya ba ta da hurumin shiga cikin batun rikicin masarautar jihar Kano. Jim kaɗan bayan yanke wancan hukunci da yi, an jiyo wasu kalamai da suke bulla a kafofin yada labarai. Kalaman da ba su yi wa wasu 'yan jam'iyyar NNPP daɗi ba. Honorable Haruna Doguwa shine kwamishinan ma'aikatar albarkatun ruwa a nan jihar Kano. Ya ce masu waɗancan kalamai su sani shiru-shiru fa ba tsoro ba ne.
Murna al'ummar jihar Kano, musamman saboda wannan hukunci da aka yanke na kotu, wanda ya tabbatar da abubuwa da mai girma gwamna ya yi a game da sarauta cewa suna nan akan ka'ida, akan daidai. Amma hususan abin da ya sa nake sani magana yau, saboda kira da kuma a gargaɗi da mai girma gwamna yake mana kullum cewa mu tuna cewa al'umma ne suka zaɓe mu, kuma mu riƙa yin abubuwa da za su kare mutunci da daraja ta duk wani ɗan Kano. To wannan ba yana nufin cewar mu ƙyale mu zuba ido a wani wanda kowa ya san ko shi waye shi ya zo yana ƙoƙarin ya ci mutunci, ya keta haddin mai girma gwamna ba. Mutane su sani, kuma wannan ya zama kamar kashedi na ƙarshe, duk yadda muke ganin tudun mutum, ko shi waye shi, ya zo ya keta martaba da mutunci mai girma gwamna, ba za mu ji tsoro ba, ba za mu yi shakka ba wajen keta nasa mutuncin. Mutane muna da takardu wanda idan muka ɗauko muka ɗaga guda ɗaya kawai, mutum sai da ya ƙarasa rayuwarsa a kurkuku, zai zo na mana surutun shirme, a surutun da bai kamata a ce yana yi ba. Da waɗanda ke karewa ma in sun san darajar kansu, duk wanda zo zai taɓa mutuncin mai girma gwamna Abba, to su kansu mutuncin zai taɓa, domin da mai girma gwamna da su duka gaba ɗaya usulinsu ɗaya. Kuma harkar nan ta sarauta ɗin nan, mutanen da suka fi rigima da suka karkar cewa a cikin rigimar nan mutane ne waɗanda kakanninsu ma ba su sarauta ba. Abba kakan kakansa ma ya sarauta.
Su san darajar nasu. Muna gaya mutane wanda ya zama kamar ƙarshe jin ƙarshe, duk wanda ya sake ƙoƙarin taɓa mutuncin gwamna akan maganar sarauta ko ya fito yana barazana, yana firgici, ya ganin kan ba wanda zai iya da shi, wallahi za mu iya da shi. Ko duk wani taɓa gwamna, wallahi sai mu taɓa shi, sai mun gama abin da in yi wasa in ya fito cikin jama'a sai ya riƙa sa bakin gilan da kansa.
Honorable Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ma'aikatan ruwa. A iya cewa kuma daga na gaba akan ga zurfin ruwa, la'akari da kalaman da ke bulla ta bakin Bala Ƙofar Tsakuwa da ya zo yana cewa ashe wanzami baya son jarfa.
Daɗina da gobe saurin zuwa. A baya mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya fito a gidan sarauta a tsan sarauta, ya zo iwa sarauta hawan ƙawara rana a tsaka, ya tura doka majalisa ya ce lalle sai an cire mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi. Amma Allah da ikonsa muka ce kar ka yi abin nan, ba daidai ba ne. Manyanmu suka shiga rediyo suka gaya masa gaba da gaba, kada ka taɓa masarauta, ba daidai ba ne. Amma ya ce sai ya taɓa don damarsa ce, ikonsa ne, kuma yana da iko yi. Ashe abin zai dame su daga baya. Har manyanmu suna gaya masa cewar abin da kake ba daidai ba ne. Ƙarshe da ya fusata sai ya ce da manyanmu da kakanninmu da iyayenmu dattawan Okari. To yau abin da ya faru ya faru. Yanzu ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi, yau shine sarkin Kano, kuma gobe ma Allah da shine sarkin Kano. To amma wannan abin kuma sai zo yake damunsa a baya. Abu ne kuma kuka yi kuma aka zo aka yi muku. Me laifi idan kayi an maka? Ni a fahimta ta, mai girma injiniya Abba Kabiru su gwamnan Kano, dokan nan dama da ita kuka rufe ta kuka take ta, shi kuma ya dawo da ita, ya ce dama da ita ba sabuwa bace. Saboda haka mai girma gwamna ya ga cewa lalle mutanen Kano suna son sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ya dawo musu da shi. Amma kuka zo kuka ce a'a, abin ba haka yake ba. Yau gashi Allah ya kawo damar da ku ba ku da ita, kuma mutanen Kano suna son sarkin su kuma suna tare da sarkin su. Mun faɗa cewar dama ba mu hana a hau kuka ba, amma idan za a hau kuka a cire takalmi, domin abin da kan je izo. Ko muna so mu gaya muku cewar rigimar da kuke da gwamnatin Kano, wallahi ba da gwamnatin Kano kuke magana kuke rigima ba, da talakawan jihar Kano suke kuke rigima, domin talakawan Kano ne suke muku hukunci, suka ba ku littafin siyasa a hannun hagu, kuma 2027 za su sake muku wannan hukuncin Allah su yarda.
Bala Ƙofar Tsakuwa daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Da alama kuma daban su Bala Ƙofar ɗin ne Hajiya Jamila Tarauni, hadima a gidan Jarman Tarauni, ta zo tana ƙara wa Makuba da cewa:
Sarkin Kano Sunusi mai kora 'yan maza zuwa makabarta. Sarki malaminmu, sarkinmu, abun farin cikinmu, duk inda ka taka an san cewa sarki ya zo wurin. Sarki ne wanda yake mulkan Kano gaba ɗaya, ba sarki ne wanda ya mulki gunduma. Su ci gaba da rudansa, ya ci gaba da zama makabarta. Dama iyayenmu, kakanninmu suna neman wani addu'an kullum da safe, ya je musu gaisuwa, ya gaishe su. Wannan ma wani aiki muka bashi yana
Ita fa makabartar nan an ce masauki ne na kowa da kowa, duk wani mai rai wataran sai ya kwanta a wannan guri. Ba kwa ganin hakan ma kima ce?
Kima haka muke so. Ya ci gaba da musu addu'o'i kamun mu zo, kamun sauran sarakunan su zo wurin. Ya fita kullum da safe ya je musu gaisuwa.
Riban maje haji sallah kun riga kun yi nasara a kansu, me kuma na bin su kuna
Ai suna ta surutu ne cacaca, suna gan kamar wai su suna da ƙarfi, suna da sama. Su kansu su can federal din sun san cewa ba shari'a ne nasu ba, sun san cewa state level ne take da wannan shari'a. They wanted to use irin su nuna ƙarfin gwamnati, su suna da sama. Abinda nake faɗa fa kullum su sani, su kara sani, ko shi Tinubun ya zama former president ko ya zama late. Yau ina Buhari ya zama former president, to su gama riƙe shi ko suna so ko ba sa so. Idan Ubangijin Allah ya sake jarabtar mu da Tinubu, ko suna so ko ba sa so, shekara 4 ne siyasa fa ya zama former. Kuma in Allah ya ba za su sake cin mulkin Najeriya ba da yardan Ubangiji, saboda wahalan ya ishe mu haka.
Da kalaman na Hajiya Jamila Tarauni kuma za mu jingine wannan batu. Alabashi don hali ya yi mai komayya. Mu dawo cikin gidan rediyon Kano da manajan darakta Comrade Abubakar Adamu Rano ya karɓi bakuncin ƙungiyar Kwankwasiya Project Monitoring da suka kawo masa ziyarar taya murna da gabatar da kansu. Har ma lokacin ziyarar muka jiyo shugaban ƙungiyar Honorable Nafi Lawan Limawa na bayyana kaɗan daga cikin tarihin ƙungiyar da ma irin aikace-aikacenta.
Wannan ƙungiya, ƙungiyar Kwankwasiya Project Monitoring Association, mai girma MD, wannan ƙungiya ta rubuto maka takarda domin ta kawo maka ziyarar girmamawa a matsayinka na MD Rediyo Kano. Wannan gidan rediyo mai tarihi, gidan rediyo mai albarka, wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya baka wannan gida domin ƙoƙarinka da ƙwazonka da gogewarka a aikin jarida. Shi yasa ƙungiya ta ce bari ta kawo maka ziyara a matsayinka na MD, ta zo ta gabatar da kanta a gurinka, kuma ta ji irin shawarwari da za ka bata, wanda kuma ta je ta ɗora akan aikin da take yi a faɗin jihar Kano. Mai girma MD, wannan ƙungiya tana fatan za a bata wani slot a wannan gidan rediyo domin gabatar da irin aikace-aikacen da mai girma gwamna yake yi.
Wanda rediyo murya ce, kuma rediyon Kano nan ita ce ta zagaye faɗin jihar Kano gabaki ɗaya da sauran sassan arewacin Najeriya. Muna fata mai girma MD zai ba wa wannan ƙungiya wani fili na musamman wanda za mu zo mu rinƙa program, wanda kuma za a ba mu wani slot a cikin filin harka ɓangaren siyasa, shi ma mu rinƙa samun mutum ɗaya biyu daga cikinmu suna zuwa suna gabatar da ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi a faɗin jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda, mai girma MD, wannan ƙungiya mai biyayya ce ga mai girma gwamna, mai biyayya ce ga wannan gwamnati. Kuma kamar yadda na faɗa, muna fatan in Allah ya yarda daga yau an samu wata alaƙa, an samu wata jituwa, an samu wata kyakkyawar fahimta tsakaninmu da wannan gidan rediyo. Muna fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da nasara a wannan gwamnati mai albarka. Allah ya tsare mai girma gwamna, Allah ya kare daga sharrin masharranta, Allah ya zauna mana da jihar Kano lafiya.
Kammala jawabin shugaban ƙungiyar Lafi Lawan Limawa ke da wuya, sai manajan darakta Comrade Abubakar Adamu Rano ya ce kamata ya yi ƙungiyar ta ƙara da kare ayyukan da gwamnati ke yi.
Dan kwangila in zai ci amana, kun ga evaluation ya shigo ko? Abin da gwamna ya ce a saka kwalta kaurin inci kaza, ko kun ji kaurin inci kazan nan gwamna ya faɗa a rediyo ko a jarida ya ce za mu sa kwalta ko za mu gini bulo iri kaza ko to kuma kaga a unguwarku ana yi ba hakan ba, kaga evaluation ya fito ko? Na biyu, protection. Ha kurin gwamna ya zuba aiki, kuna ganin roduna an zubo, an yi fila, za a tashi aji, an yi kankare, wani kawai ya zo kuna zaune a unguwa girgide yanke. Protection kenan. Saboda haka project monitoring, evaluation and protection, wannan ƙungiya ka yi kamata ta duba kuma ta ba wa wannan harkar tsaro. Kamar yadda kuka sani, kowane ofis da irin abin da yake bugun ƙirji da shi. Abin da ya kawo guri na shine a zumunci, a san juna. Me nake da shi shine airtime. Na ba ku airtime don ku yi tallar gwamnatin Kano da Injiniya Abba Kabir Yusuf. To ku abokan aiki na ne. An kawo wannan guri mai aiki mu kuma gaya duniya mai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake. Muna gode wa Allah, muna rabon faɗa. Ni ba taɓa ce min ce kaza ba ko bar kaza. Kuma abin da gwamnan Kano yake a halin yanzu, ina tabbatar muku, ni dai daga ɓangare na an bani kayan kamfe na shekara 2027. Saboda haka duk mutumin da ya zo nan gurin ya ce zuwa yayi ina neman ko ina roƙo nan ba shi dama don ya faɗi ayyukan gwamna, to ni a gurina ba roƙo ya zo yi ba, zuwa ya nemi haƙƙinsa. Haƙƙi ne akan kowane ɗan Kwankwasiya a aƙili wanda yadda an kafa gwamnati don more al'umma, ya fita da ƙarfinsa da aljihunsa ya gaya duniya Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Manajan darakta Abubakar Adamu Rano. Da wannan ɗin leƙa santoriyar kudancin Kano, da bayan watan rabon motoci da babura da sauran kayayyakin gudanar da sana'o'i domin dogaro da kai. Bangare guda kuma a ci gaba da aikace-aikacen raya ƙasa da Distinguished Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya shimfiɗa wa al'ummarsa. A wannan karan ma dai sanatan ya gwangwaje makarantar sakandaren kimiyya ta Kwanar Ɗangora da sababbin ajujuwa da rijiyar burtsatsai gami da kayayyakin koyo da koyarwa ga ɗaliban makarantar. Har ma da yake jawabin godiya, shugaban makarantar ta Day Science da ke Kwanar Ɗangora ya ƙara da cewa.
Farko dai mun daɗe muna ƙawar a kawo mana azuzuwan nan. Allah cikin ikonsa Allah ya karɓi addu'a mu an kawo. Ga kayan littattafai da abin kayan koyo da koyarwa, Allah ya sa an so ba samu da wannan somi ne fa muna sa ra akwai an zai sake kawowa da yawa da yawa da yawa. Saboda haka muna wa mai girma sanata fatan alkhairi. Allah ya ƙara masa basira da ikon taimakawa. Allah ya dafa masa ya ci gaba da yi da yi da yi, ya ci gaba da yi. Alhamdulillah.
Shugaban makarantar Day Science kenan da ke Kwanar Ɗangora. Da yake kuma mun zo layin masu yabo da madalla da yadda shugabannin al'umma ke ta tiritiri da al'amuran al'ummarsu. Hakan ta bullo da Silake Fage na jam'iyyar APC ya zo yana faɗin tabbas gwamna ya aje ƙwarya a gurbinta a wasu hukumomin gwamnati.
A matsayina na shugaban ƙungiyar sharɓa tanɗa tsotsa banda fusganar roman demokradiyya, dole ne mu gode shi Injiniya Kabir Yusuf saboda appointments nan da yake bayarwa ya bayar a daidai.
Ba za a ce kuna ƙoƙarin ku fi mai kora shafawa ba.
To ai 'yan jam'iyyar suna daidai gwargwadon su. To amma mu kuma da ba jam'iyyar muke ba, dole in an yi abin kirki mu zo mu faɗa. Ina gaya ma fa, lokacin da muke mulki biliyan 1 Da 300 ake tara a wata, amma daga zuwan wannan daga a samu biliyan 4 sai biliyan 5. To yanzu dan Allah, gwamna bai abin kirki ba da ya ɗauko ɗan taliki wanda ya kamata ya wannan. Ai abin da nake faɗa kenan. Sai kuma dawo Fage Local Government, chairman ɗaya na Fage Local Government, kana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma mu da yake ba a jam'iyyar ku muke ba, dole in kai abu mu zo mu faɗa. Na ga irin tiritirin da kake na bi mazaɓa mazaɓa, kana ƙoƙari. To ina tabbatar ma da cewa ni Sule K Fage Romo zan zo in baka haɗin kai da kamata, dan ni mutum bana zuwa in faɗa abin da bai ba sai na gani a rubuce. Wannan kenan. Na dey tell my people wey dey Sabon Gari say we get better chairman now, this Mr. wey you dey see, because the man dem prepare to make Sabon Gari like New York, and e dey collect better better things wey go give una. So make una dey ready.
Gusawar Sule K Fage, shugaban ƙungiyar sharɓar Roman Dimokuraɗiyya, ke da wuya, sai ga Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin Dala ta bullo tana godiya ga gwamna bisa ayyukan da yake yi wa Kanawa har suka gigita 'ya'yan jam'iyyar ta APC.
Gode ma Allah subhanahu wataala, kuma na ƙara gode wa mai girma gwamna sakamakon yadda yake gabatar da ayyukansa. Sannan kuma mika godiya ta ga Tijjani Gandu, wannan waƙa da yayi ta gigita su kora su jagora. Alhamdulillah, gaskiya ne wannan waƙa kayi ta, ta zo daidai da kadamin da ake ciki yanzu. Ai gigita ce da damauta ta sanya wai har aka samu wai Tunku yake shiga gidan rediyo yake ce ma wai dawisun Kwankwasiya. Ai da jin wannan magana kai ka san akwai wani abu a zuciyarsa dama. Saboda to ina so ka gane wani abu ɗaya, Tunku, idan baka sani ba yau ka sani, mu dama tuni mun riga mun halbo jirgin ka, kana cikin tsarin Kwankwasiya ne sakamakon wata biyan buƙata taka. Ka shiga tafiyar Kwankwasiya, Allah ya sanya jagora wanda yake firgita ku, wanda kuma ya gigita ku, yana da dogon lissafi, ya gano tarihi ne yake so ya maimaita kansa. Akwai wani kitimurmuri dama tun lokacin baya, tenuwa Abba ta farko shi ya zo mana da yan conclusion, shi ya mana yan conclusion a Kano, kowa ya gani.
Kana ce ko ba kwa jura adawa, da zarar an taɓa ku sai ku fito ku ta.
Dan menene? Ai wannan magana a buɗe take. Ya zo shi ya kitimurmurarsa ya tafi ya kawo mana yan conclusion, yanzu shi kuma ya zo ya shiga cikin gwamnati, wata dama ce guda biyu yake so ya samu. Ya zama lamba uku a cikin wannan tafiya ta mai girma gwamna Kano Abba Kabir Yusuf. Sannan ya zo yana tafiya kuma da shi ake haɗa kitimurmura ake nema a taɗiye gwamna. To ta Allah ba taku ba. Ina so ku sani wallahi duk wani lissafi naku, wannan bawan Allah mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shanye ya kuma sha gaban ku, saboda duk kafin kai lissafin ma kana cikin lissafin ma ya gama da kai. Shi ya sanya wannan waƙa ta Tijjani Gandu, Allah ya mata Tijjani Gandu albarka, gigita su kora su jagora sun gigice sun firgice, yanzu gashi nan wai ai ina so ka san wani abu ɗaya, Allah da ya halicci bayansa shi kadai ya san yan wuta, shi kadai ya san dan aljanna.
Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin Dala, mu karkare da kalaman Maryam Ahmad Garkuwa Magashi, ta zo tana tuni ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf bisa wani aiki da ta ce ta kammala.
Mai girma gwamnan jihar Kano, kai muke jira. Wannan fim ɗin tarihi ya maimaita kansa sama da shekara 900 kenan bayan zuwan Tsumburbura da sarakunan farko, wanda sarakunan farko duk dangi ɗaya ne, sun riga sun faɗi tarihinsa. Har kai mai girma gwamnan jihar Kano da tarihinka a cikin wannan fim ɗin nan ka gani da ido. Ina neman tallafin ka, kai kaɗai nake jira, ina son fara watsa shi ne ta intanet.
Amma ina ce batun ya je ga shi mai girma gwamnan, ba kawai ƙaddamarwa ko kuma a fara watsa wancan fim ake jira ba.
Daman tuntuni mun riga mun gama magana da shi, wayata aka ɗauke min shi isa da contact ɗinsa da komai duk ya riga ya bani. Ya ga fim ɗin, mun zauna ya fi sau nawa da shi akan wannan fim ɗin, ya san fim ɗin, ya gaggani, ya ga ƙoƙari na, ya yaba. Kuma ina daɗa yaba mai girma gwamnan jihar Kano irin aikace aikacen da kake, wanda aikace aikacen nan tun a baya daman ka riga ka saba, ba wai yau ne farko ba.
Wane irin ayyuka shi mai girma gwamnan yake wanda yake yabo a kai?
Gashi nan a cikin fim ɗin, gashi nan yana shiga kwata da kansa, yana raba motoci, ya shiga ya aiki da kansa. Abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kano ya a wannan fim ɗin ai ba za a iya haɗawa ba. Ba a taɓa yin kwamishina da ya aiki kamar sa ba a wannan lokacin, ba a taɓa yi ba, wanda ya aiki ya rarraba motoci, ya rarraba abubuwa, ya shiga titi, ya dinga shiga kwata da kansa yana abubuwa. Gashi nan fim ɗin ne tarihi ya maimaita kansa.
A cikin wancan fim da ya shirya duk waɗannan abubuwa duk kin fito da su a ciki?
Duk gashi nan suna yi, jira nake kawai mai girma gwamnan jihar Kano ya ce min cas, magana ta ƙare.
Maryam Ahmad Garkuwa daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin Iya Ruwa Fidda Kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.